So kamar yadda suka ce, dole sai ka sake yin connecting through their website. So in ka shigo ga wajen, ga wajen an ce "Visit our website", sai kai clicking akan wajen. So wasu suna da case wajen, more especially ma connecting na Solana inda ake amfani da Phantom Wallet. So za ku ga zan nuna muku wacce za ku yi faka-faka. So in kuka shiga, ga wani waje nan, in kuka clicking, kun gani an ce mu connect TON wallet, sannan kuma da connect Sol wallet. So za ka yi clicking akan na farko, bacin ka yi sai ka dawo na biyu wanda muke amfani da Tonkeeper shi kuma. So sai ka yi connecting, kana yo back za ga yayi, ba wani issue. So wannan na biyun shine ma mai ɗan case. Sai ka taɓa connect Phantom Wallet. So sai ka ɗan bashi few seconds zai ɗan buɗe maka, sannan zai kawo wajen da za ka yi connecting shi ma. So kun gani ya ce connect, sai ka danna a kai. So zai ɗan dawo daga cikin website ɗin, zai ce "Sign in again", sai ƙara taɓawa, zai ƙara mai da kai cikin Phantom Wallet ɗin. So daga nan za ka ƙara yin connecting. So shikenan, lafiya lau ne. Gashi nan ya ce confirm, sai ka confirm. So shikenan fa, lafiya lau ka yi connecting. In ka taɓa za ka ga su nan sun abin nan, sun yi a farin komai ya yi connecting. So su kuma sun ce dole sai ka yi wannan abu, mandatory ne. So za ga in ka taɓa wajen claiming ma, za ga an ce maka "Claiming very soon". So ba da jimawa ba insha Allah kowa zai claiming. So za ku ga in kun taɓa, maybe yana kai ka cikin website na Phantom kenan. So ka maida Phantom ɗinka ya zama a default. Bari nuna muku. So in ka zo ga Phantom nan tawa a misali, sai ka danne ta. Ka gane, dannewa za ka yi. Gano dai na an ce "App info", sai ka yi clicking a kai. So daga nan gano an ce advance, maybe in setting ɗinka irin na wayata ne. Gashi na an ce "Open by default", sai ka yi clicking a kai. Yawwa, sai ka clicking a kai. So gano an ce "Open supported links". So sai ka bar shi a kan wannan number one ɗin wanda aka ce "Allow app to open supported links". So za ga maybe naka a ask every time yake, ko ka dai bar shi a na.